Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce tana ci gaba da ƙoƙarin ganin ta fitar da 'yan ƙasar daga cikin ƙangin talauci. Rundunar 'yan sanda a Kano ta yi holen 'yan daban da aka kama a lokacin zaɓen cike gurbi da aka gudanar a jihar. Hukumar JAMB a Najeriya ta ce ta kafa kwamitin da zai yi aikin magance hanyoyin da ake bi wajen satar jarrabawar. Yayin da hukumar NEMA a Sokoto ta ce tana ci gaba da aikin ceto ragowar mutanen da haɗarin kwale-kwale ya ritsa da su a jihar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke ciki. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Litinin 24 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Da fara kanun labaran kuka kalla, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Fatan mun shigo dare cikin ƙoshin lafiya. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ta mayar da hankali wajen ganin ta kawar da talauci a ƙasar. Ƙaramin ministan agaji da rage talauci Tanko Sununu ne ya bayyana hakan a ranar Litinin a hirarsa da Channels TV. Sununu ya ce sama da gidaje miliyan 2 ne suka nemi tallafin gwamnati da aka gudanar, wato da za a yi a shafukan sada zumunta, inda za su karɓi kuɗi kafin ƙarshen watan Agustan nan. Ministan ya ce gwamnatin tarayya ta gudanar da ayyukan yi ga talakawa da kuma marasa galihu a ƙasar, inda ya ce an samu gagarumin ci gaba a tsarin kuma tuni aka fitar da kuɗaɗe a ɓangaren. Kazalika ya ce sun raba kashi 71 cikin 100 a yankin Arewa, yayin da suka raba kashi 21 a kudancin ƙasar. A nan kuma rundunar 'yan sanda a Kano ta yi holen 'yan daban da aka kama a yayin zaɓen cike gurbi da aka gudanar a ƙananan hukumomin Gari da Bagwai da Shanono. Kwamishinan 'yan sandan Ibrahim Adamu Bakori ne ya yi holen waɗanda ake zargi a taron manema labarai a hedikwatar a Kano. Abubakar Murtala Ibrahim na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta ce a yayin zaɓen cike gurbi da aka yi ta kama ƙuri'a da aka dangwala da akwatunan zaɓe da kuɗi da ya haura naira miliyan 4.
Jami'an tsaro sun kama mutane 333, akwatin zaɓe guda biyu, takardun kaɗa ƙuri'a da aka riga aka kaɗa masu ƙuri'a 163, kuɗi naira miliyan 448. Duk da aka kama an gurfanar da su a gaban kotuna daban-daban a Kano ranar Litinin 18 ga watan Agusta na 2025.
Sannan an kama 'yan daba da suka kai 333 da makamai da suka hada da takubbai, wuƙaƙe, bindigu, kwari da baka, kibiyoyi da gorori. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Ibrahim Adam Bakori ne ya bayyana haka yayin holan mutane da kayan da aka kama. A cewarsa wasu mutane sun yi yunkurin kawo cikas a yayin zaɓen cike gurbi da aka yi a ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono da kuma ƙarasa zaɓe a ƙaramar hukumar Gari wato Kunci wanda aka yi a ranar Asabar 16 ga watan Agustan shekarar 2025. Ya ce dukkanin waɗanda aka kama tuni aka gurfanar da su a gaban kotu. Kwamishinan ya jaddada cewa rundunar ba za ta zuba ido wasu tsiraru mutane su dinga kawo cikas ga zaman lafiya da demokaradiyya a jihar Kano ba.
Yayin da muke ci gaba da tabbatar da tsaro da kare tsarin demokradiyya, ina kira ga jama'ar jihar Kano da su kasance masu bin doka da oda tare da bai wa jami'an tsaro haɗin kai. Mu yi aiki tare wajen gina zaman lafiya da kare martabar demokradiyya baki ɗayanmu.
An yi holan ne a yau Litinin a helikwatar 'yan sanda da ke unguwar Bompai a Kano. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.
A nan kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya buƙaci 'yan Najeriya da su yi rajista tare da karɓar katin zaɓen su na dindindin gabanin babban zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Obi ya jaddada cewa yin katin zaɓen shi ne makami mafi ƙarfi a karya shugabanci da kuma daƙile maguɗin zaɓe. Obi ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa a yau Litinin, inda ya ce hakan zai taimaka wajen gina sabuwar Najeriya da kuma yin gargaɗi ga sayar da ƙuri'a ga wasu gurɓatattun 'yan siyasa. Kazalika ya gargaɗi 'yan Najeriya kan sayar da ƙuri'unsu, yana mai gargaɗin cewa masu sayen ƙuri'a suna yin hakan ne wajen kawo wato wajen kawai don sanya hannun jari a cin hanci da rashawa da kuma almundahana da dukiyar ƙasa. Tsohon ɗan takarar ya kuma yi kira ga 'yan Najeriya da su fito domin yin rajistar zaɓe don ganin an samar da shugabanci mai kyau a ƙasar. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, bayan mun dawo labaran zai ɗora, a dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. An yi kira ga gwamnati da ta daƙile ɗabi'ar rashin tarbiyya da ɗalibai ke yi a gurin bikin kammala makarantun sakandare. Kiran ya fito ne daga bakin shugaban makarantar Ma'ahad Abdullahi College of Quran a Kano, Malam Auwal Yunus. Amina Abdulrahman Hassan na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Shugaban makarantar Ma'ahad Abdullahi College of Quran Studies, Malam Muhammad Awal Yunus, ya ja hankalin gwamnati da ta daƙile bukukuwan da wasu ɗalibai ke yi a Kano yayin gama makaranta, wadda ke ƙara ta'azzara rashin tarbiyya.
Domin janye mummunar ɗabi'an nan ta ɗalibai, ma'ana sign out da ake yi, wanda duk wanda yake a cikin wannan gari namu na jihar Kano ya san wannan ɗabi'a ba ɗabi'a bace ba tamu ta jihar Kano, ba kuma tarbiyya bace ta jihar Kano. Allah ya sa muna da tarbiyya ta musulunci, kuma sannan muna da wayewa ta zamani.
Shugaban ya bayyana haka ne a yayin bikin yaye ɗalibai da suka kammala ƙaramar sakandare da ma waɗanda suka kammala babbar sakandare a Kano. Shugaban makarantar, Malam Muhammad Awal Yunus, ya ce tarihin makarantar ya fara ne daga Islamiyya wadda ta shafe shekara 35. A halin yanzu makarantar na da shekara 20 ana karatun firamare, sakandare hamma da na tafiz. A cewar shugaban, halin yanzu makarantar na da ɗalibai da suka haura 900. Shugaban ya bayyana farin cikinsa kan yadda suka yaye ɗalibai da suka zama wasu a rayuwa ta hanyar shiga ayyukan da suke tallafawa ƙasa.
Aƙalla muna da yara wanda suke aikin ɗan sanda, muna da yara waɗanda suke aikin soja, muna da yara waɗanda suke kuma ɓangaren ma'aikata na jami'o'i kamar.
Kamar yadda aka sani.
Wasu daga cikin ɗaliban da suka kammala karatun sun bayyana farin cikinsu da godiya ga malamai da iyayensu.
Gaskiya ba abin da zan ce sai dai in gode wa Allah da kuma malamanmu, saboda bisa jajircewa da suka yi a kanmu ga dangane da sun ga mun tsaya tsayin daka, sun ga mun yi karatu sosai. Gaskiya ba abin da zan ce sai dai Allah ya saka musu da alkhairi, ya biya musu bukatunsu na alkhairi.
Suka jajirtar da mu akan kan mu je mu aikata abin da ba daidai ba.
Yau ita ce ranar da muke yin kandi, muna cikin farin ciki. Sannan kuma muna farin ciki da yadda muke gudanar da shi cikin tsafta da kuma farin ciki.
Ban taɓa tsammanin an kai wannan nasarar ba, sakamakon ban taɓa zuwa taron ba. Tun lokacin da na gama ban taɓa zuwa taron ba. Kuma alhamdulillah na zo na cimma abubuwan da ban taɓa tsammani ba, nasarori daban-daban.
Su ma waɗanda suka kammala ƙaramar sakandare da sauran ɗaliban da ke karatu a cikin sun tofa albarkacin bakinsu a kai.
Farin ciki na ba zai misaltu ba, saboda wannan rana ta zama min uwa ranar sallah.
Ta musamman da muke nuna farin cikin mu akan wannan graduation da muka yi, muna alfahari, muna farin ciki sakamakon wannan mataki da Allah subhanahu wataala ya kawo mu.
Za mu ƙoƙarin cimma wasu ayyuka sosai, domin cewa na duba na ga yadda wannan makaranta tamu ta Ma'ahadu tana buƙatar ajujuwa na bene, za mu samar da ajujuwa na bene a sama da kuma abin da ya shafi kwamfuta don mu kawo ci gaba.
An gudanar da taron ne a harabar makarantar da ke unguwar Kurna Naira da Kwabo da ke ƙaramar hukumar Dala. Manyan baƙi maza da mata ne suka halarci taron da aka gudanar a ranar Asabar 16 ga watan Agustan shekarar 2025.
Ta fara da kalmar inna, kuma kowace aya ta ƙare da harafin ra'u. Haka Suratul Qadar, wadda ita kaɗai ce a surorin Alƙur'ani take da tsari irin na Suratul Kausar. Wato ita ma ta fara da kalmar inna, kuma kowace aya ta ƙare da harafin ra'u.
Amina Abdulrahman Hassan, Matashiya TV.
Hukumar bayar da agajin gaggawa NEMA a jihar Sokoto ta ce ta ceto mutane 26 da haɗarin kwale-kwale ya ritsa da su a yayin da take ci gaba da aikin neman ragowar. Umma Salama Murtala Muhammad na tafe da ƙarashin labarin.
Hukumar bayar da agajin gaggawa a jihar Sokoto NEMA ta tabbatar da ceto fasinjoji 26 yayin da 25 suka ɓace a wani harin kwale-kwale a ranar Lahadi. Shugaban hukumar a Sokoto Aliyu Shehu ya bayyana cewa jirgin da ke ɗauke da fasinjoji 51 ne tare da kayayyaki da babura a lokacin da ya kife. A nasa cewar an ci gaba da aikin ceton yayin da suka sanar da al'ummar da ke makwabtaka da su don taimakawa wajen neman ƙarin waɗanda abin ya shafa. Haka kuma jami'an hukumar da ke kula da hanyoyin ruwa ta ƙasa Miwa sun halarci wurin. Shugaban hukumar ta Miwa Muhammad Bala ya tabbatar da cewa hukumar ta kama kwale-kwalen da lamarin ya shafa, ya buƙaci masu kwale-kwalen da su kauce wa yin lodin da ya zarta ka'ida tare da gargaɗin su kan yin watsi da matakan tsaro wanda hakan ke haifar da afkuwar haɗarin jiragen ruwan. Ummu Salma Murtala Muhammad, Matashiya TV.
Hukumar shirya jarrabawar shiga manyan makarantu JAMB ta ce za ta gudanar da bincike kan mutane 6,458 bisa samun su da hannu wajen tafka maguɗin jarrabawa ta hanyar yin fasaha a lokacin rubuta jarrabawar a bana. Hukumar ta bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Lahadi a Abuja, inda hukumar ta ƙaddamar da wani kwamiti na musamman mai ɗauke da mutane 23 da zai yi bincike kan lamarin tare da miƙa rahotonsa a cikin kwanaki 21. Magatakardar hukumar Farfesa Ishaq Olayide ya ce masu rubuta jarrabawar a bana da aka samu da laifi za su fuskanci matsi bayan kwamitin ya bayar da rahotonsa. A cewarsa ya zama wajibi su daƙile ɗabi'ar satar jarrabawa a lokacin rubuta jarrabawar da kuma bincike don gano hanyoyin da ake bi wajen aikata ba daidai ba a lokacin rubuta ta. Shugaban kwamitin Dr. Jake Ifeli ya yi alƙawarin tabbatar da gaskiya a yayin gudanar da aikin. Masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen cikakkun labaran daren daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, Sai ni da na karanto, Khadija Ahmad Tahir, a madadin Amina Abdulrahman Hassan da Umma Salma Murtala Muhammad, nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.